Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da asubahin yau Litinin 2 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 31 ga watan Maris da shekarar 2025 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Dr. Ibrahim Yaya matsayin shugaban hukumar inshorar lafiya ta Najeriya. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Bayo Onanuga ne bayyana haka wata sanarwa da ya raba wa manema labarai jiya Lahadi, kuma ya ce naɗin ya fara aiki ne tun a ranar 11 ga watan Maris ɗin da muke ciki. Mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci al'ummar Najeriya da su kaucewa zagin shugabanni yayin da suke ƙoƙarin bayyana matsalolinsu. Sarkin ya yi wannan kiran ne a cikin saƙon barka da sallah da ya aikewa da al'ummar Najeriya wanda aka yi a idin jiya Lahadi. Wani hatsari da ya faru a garin Malumfashi ta jihar Katsina ya yi sillar mutuwar mutane tara yayin da wasu 11 suka jikkata. Lamarin ya faru a hanyar Malumfashi zuwa Kafur, kamar yadda kwamandan hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar ya tabbatar. Mahaddacin Alƙur'anin nan da mahaifinsa da aka yi garkuwa da su a jihar Katsina sun shaƙi iskar 'yanci bayan shafe kusan makonni 2 a hannun masu garkuwa. Mahaifin mahaddacin ne ya bayyana kuɓutar tasu tare da cewar ba a biya ko sisi ba a matsayin kuɗin farsansu, kamar yadda ya tabbatar. Hukumar daƙile cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce zazzaɓin lasa ya hallaka mutane 118 cikin watanni 3 na shekarar 2025. Mai magana da yawun hukumar Sani Datti ne bayyana haka wata sanarwa da ya fitar, wanda ya ce sun karɓi rahoton mutane 3,600 wato da 465 da ake zargi sun kamu da cutar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin kowa da kowa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za a ci gaba da shagulgulan bikin sallah lami lafiya.